Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu. A wajen ice Bature ya samu baba, ko da ya gaishe shi ma a shaƙe ya amsa masa. Da ƙyar samu ya ce, "Baba, magabatan nawa sun ce Juma'a za su zo. Bata faɗa maka na ba da ita ba, har sadakinta na hannuna, don haka ka tafi ka bar min wuri, kuma kar na sake ganin ka da 'yata, ka ji ko?" Sumi sumi yayi ya bar wajen, ya kira Hannatu a waya ya zayyana mata dukkan abin da baba ya faɗa masa. Kwana tai tana kuka, gaba ɗaya Hannatu ta burkice, ta daina kallon kowa da girma bayan momi. Kwana 3 da yin faɗinta da baba, aka zo aka sauke katangarsu ta ƙasa aka mai da ita ta bulo, sabon fenti da ƙofa aka sanya, haka cikin gidan ma an gyara musu, kowane ɗaki an masa fenti. A wannan ranar Alhaji ya ba da kuɗin kayan ɗaki 200,000, sannan ya baiwa mahaifiyar Hannatu naira 50,000. Umma kasa cewa komai ta yi, ta riƙe kuɗin har hawaye ta yi. Tabbas ta san idan Hannatu ta je wannan gidan za ta huta, su ma kuma za su warke, domin tun fitowar alhajin nan miyar gidan ta canja. Gaba ɗaya yaran gidan sun samu walwala saboda 10 ko 20 ɗin da yake basu, ga kuɗi na shigowa baba sosai, sai dai ba ta so ta zama mai kwaɗayi a idanun Hannatu. Sai ƙarfe 11 na dare Hannatu ta shiga gida ranar da aka yi aikin. Umma tamkar ma tsoronta take yi yanzu. Bayan duk an yi bacci, Umma ta sanya Hannatu a gaba ta fara yi mata magana. "Hannatu, kin ga mutumin nan ya kawo kuɗin kayan ɗakin ki har 50,000 ne ma ya bani." Shiru Hannatu ta yi, Umma ta ci gaba da faɗin, "Hannatu, bawa baya canja ƙaddararsa. Allah ya ce idan ka ɗauki ƙaddarar ka zai musanya maka ita ta zama mai alkhairi. Ki karɓi zaɓin mahaifinki a matsayin ƙaddararki. Ki amince sai ki ga ya komar miki alkhairi. Ki duba kyautar mutumin nan da kyawun halinsa. Hannatu, za ki huta sosai, mu ma za mu huta idan kika aure shi. Har sabon gida ya yi wa mahaifinki alƙawari. Ki daina jayayya da hukuncin Allah. Ni na san mutumin nan ba zai cutar da ke ba. Wallahi a ɓoye na tura ƙanina ya yi bincike. Babu wata maganar banza akan mutumin nan. Kowa alkhairinsa da kyautatawarsa yake faɗi. Daure ki amince, kin ji Hannatu?" Numfashi ta ja ta ce, "Ke ma an saye miki imaninki da 50,000 ko? Saboda shi talaka burinsa kuɗi. Dama na daɗe da sanin kina bayan baba, domin wannan rayuwar da kika yi dama kawai pretending kike yi saboda naki kuɗin bai zo hannunki ba. Ku yi ku gama, idan an zo ɗaura auren a ɗaura da ke ba da ni ba, domin na ga kin fi ƙaunarsa akan baba tunda ya baki shegiya 50,000. Na gaji da kunyar da kuke bani wallahi, kaman kanku aka fara talauci, na san tunda kuka tashi ba ku taɓa ganin mai kuɗi ba, iyayenku duka matsiyata ne, sannan kun yi auren tsiya da babu, yunwa ta gama cin ku da ma 'ya'yanku, dole ne ku dinga rawar jiki akan kuɗi da abinci, ba zan aure shi ba, ku yi abin da za ku yi." Umma kasa cewa Hannatu komai ta yi, domin ta yi bala'in ba ta tsoro, gani take yi kamar aljanu ne a jikin Hannatu. Baba kuwa ya hana Bature zuwa wajen Hannatu, idan ya gan shi korar kare yake yi masa, hakan ya sa sai dai su haɗu a ɓoye. Kwana 4 da gyaran gidan su Hannatu aka kawo lefanta ranar Juma'a, hankalinta yayi azabar tashi da jin sallamar 'yan kawo kaya. Sai da aka gama shigo da komai ta fito daga ɗaki, zaki ta dinga yi wa masu kawo kayan da masu karɓa, sai ɗaukar ta aka yi aka shige da ita ɗaki aka kulle, wanda hakan ya kawo gulma da ƙananan maganganu wajen matan. Abu dai babu daɗi haka aka rabu, makwabta kuwa suna ta tururuwar zuwa ganin lefe, an ce an yi akwati 7, an sanya rana kwana 10 kawai. Ana wannan ne Hannatu ta saci hanya ta fita, shagon Bature ta nufa ta same shi a kulle. Wuri ta kama ta zauna ta kira shi, yana ɗagawa ta ce, "Don Allah ka zo yanzun nan, wallahi babu lafiya." Ya ce, "Ina tare da fasinja, amma ina sauke su zan zo, ki yi haƙuri nan da magariba za ki gani." Zama ta yi a wajen har ya dawo. Tashi ta yi ta ce, "Buɗe ƙofar ka." Babu musu ya buɗe ta shige, bata taɓa shiga shagonsa ba sai yau. Hakan ya sa gaba ɗaya ya ji abin bambara kwai. Durƙusawa ta yi a gabansa ta cire hijabin jikinta ta cillar, kanta babu ɗan kwali, haka ta hau zugiyar rigarta. Cikin tsoro da mamaki ya ce, "Me kike yi haka ne Hanna?" Ta ce, "Mafitar da za ta sanya a fasa aure na mana Bature," ta faɗa bayan ta sauke rigar jikinta. Hannunsa ta kama ta riƙe gam ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah da kuma tsananin soyayyar da ke tsakaninmu, ka kwanta da ni ka yi min fyaɗe, nan da kwana 10 za a ɗaura aure na. Hakan kaɗai ne zai sa a fasa auren. Bature, kai kaɗai na aminta na baiwa kaina, ka ɗauki budurci na naka ne kaji." Sakin baki yayi yana kallon ta cike da mamaki. Anya Hannatu tana cikin hankalinta kuwa? Bai ƙwace hannunsa ba kuma bai yi yunƙurin wani abu ba. Ganin haka ya sa ta sanya hannunta domin ta cire bira ɗinta. Hannunta ya riƙe tare da girgiza kai ya ce, "Haba Hannatu, kar ki aikata abin Abin da zaki zo a gaba kina da na sanin sa. Ki yi haƙuri mu bar wa Allah mana. Goge kwallar idan ta tai tace, Bature, me yasa ka kasa fahimtar ba zan iya zama da wani wanda ba kai ba? Zuciyata ba za ta amince wani bayan kai ba. Shekara ta 4 tare da kai, kai nake so kuma kai nake son na aura, ba na son zaɓin iyayena. Rigar ta ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, ba yanzu ne lokacin da za mu yanke wannan hukuncin ba. Akwai hanyoyin da za a bi mana haƙƙinmu. Na ji an ce idan aka je Hisba suna hanawa. Ta ce, Bature, kwana 10 ya rage mana, idan har ba haka muka aikata ba, ba za a taɓa raba aurena da wannan mutumin ba. Kana ganin yadda kuɗi ya rufe wa iyayena ido. Ki yi haƙuri Hannatu, ni zan fito mana da mafita, amma ba wannan bakin ji. Ya faɗa tare tashi ya koma ƙofar ɗakin. Rigar ta sanya ta ce, na ji, amma ka sani sanda nake maka ne har ya sa na baka kaina, ina kishin wani ya tara da ni ba kai ba, amma na lura kai ɗin ma ba so na kake yi ba. Shikenan zan tafi, amma dukkan abin da ya faru kai ne sila. Bata jira abin da zai ce ba ta fice, binta yayi a baya amma bata waiwayo ta kalle shi ba. Cikin sauri ya sha gabanta yana rarrashinta amma bata kula shi ba. Tana zuwa gida ta tarar da 'yan kallon kaya. Guda aka saki da ganinta, tsaki ta ja ta ce, munafukan banza munafukan hofi, kowace ta iya baro gidanta ta zo gulma ko. Shigewa ɗaki ta yi fu suka bi ta da ido. Kama baki wata dattijuwar makwabciyar ta yi ta ce, ita kuma Hanne haka ta koma, yanzu ta kalle mu duk nan babu sa'anta, duk mun haife ta amma ta ce mana munafukai. Carafke shar Umma ta yi ta ce, yo ai kaɗan kika gani ma, uban nata ma bata mai da shi a bakin komai ba, gatsatsala masa magana take yi har makwabta na ji, na rasa ina ta kwaso wannan rashin da'a haka. Amaryar gidan ce ta yi katsal ta ce, amaryar gidan ce ta yi sauri ta sanya baki ta ce, ba mamaki a nono ta sha, domin duk ƴan uwanta haka suke, ba sa ganin girman kowa. Allah dai ya raba mu da wannan haihuwar da babu riba. To yarinya ma a gidansu tana haka, idan ta je gidan miji ai sai Allah. Wai takama take za ta auri Alhaji Kome, wata makwabciyar ta faɗa tana ƙoƙarin satar ɗan kunne, ganin idan mutane ya koma kan gulma. Tuni kishiyar Umma ta saki wankin da take yi tare da goge hannunta a zaninta ta ce, yo ba dole ta yi ba, tunda mijin nan ya fito muke ganin ta kanmu, yarinya babu wanda zai mata magana, abin da ta ga dama shi take yi. Uwarta bata ce komai ba, to mu menene namu? Ka faɗa a ce bakin ciki kake yi saboda naka bai samu ba. Haka dai za a kai gidan ya miji a dawo ana abun kunya. Sake baje hijabin ta barauniyar ta yi, ta ɗauki sarƙoƙi guda biyu ta danna a cikin zaninta ta ce, gaskiya dai kam wannan auren da shi gara zaman gaban iyaye. Mun gode wa Allah ma da ya ba mu mazaje daidai da mu. Bar na tashi na yi gida. Tana tashi da ƙyar Hannatu ta fito daga ɗaki, kallonta ta yi ta ga yadda take sauri za ta fita da kuma yadda cikinta ya ɗan yi tsini. Dama mai neman kuka, cikin sauri ta cakumi hijabin matar ta ce, fito da su matsiyaciya. Da ke Umma tana zaune tun ɗazu ta kasa magana saboda ƙwalla da ta cika mata ido. Sauri ta yi ta tashi ta ce, Hannatu, me kike yi ne haka? Shine ai rashin kunyar daga kan iyayenki kaina za ta dawo. Hannatu bata amsa wa kowa a cikin su ba, ta binciki hijabin matar ta zare shi. Daga rigar ta yi sai ga set ɗin sarƙa guda biyu. Rike sarƙar ta yi ta ce, masu cewa da wannan auren gara zaman talauci, ashe kuma talaucin sata ya laƙaba muku. Na ce muku munafukai kun ce na yi laifi, ashe barayin banza aka tara. Ko ki fito da sauran abubuwan da kika sata ko na yi miki tsirara a gurin nan wallahi. Tuni mata ta fara kame kame, dattijuwar da ta yi magana ɗazu ta ce, kash kuluwa baki kyauta ba. Shi yasa ake cewa dama idan ana kallon lefe a samu wani idan ya tsaya a kai. Ke kuma Hannatu ai ta girme ki, ki sake ta mana. Kuma kina amarya ko kunyar mu ba kya ji? Ke kuma me kika sata da kike cewa na ƙyale ta? Da alamu ta ki satar ta fita ta yawa ko tsabar tsiya da talauci ba ku da aiki sai gulma da sata, babu abin da kuke yi. Wallahi ko ta fito min da sauran kayan ko kuma na yi mata tsirara a gidan nan, kuma duka ta shafe ku, sai na caje kowa kafin ta bar gidan nan. Tsit suka yi suka korawa matar nan ido, ganin da gaske Hannatu na neman yi mata tsirara ya sanya ta fito da abubuwa kala-kala daga rigar mamanta har da su jan baki. Kare musu ta tasa Hannatu ta yi sai da kowa ya bar gidan babu daɗi. Suna alwashin babu abin da zai kai su aurenta. Hannatu kullum sake barkicewa take yi sosai, aure ke matsowa babu abin da aka fasa. Ana saura sati ɗaya Alhaji Auwalu ya kawo wa dukkan 'ya'yan gidan kaya kowa kala ɗaya. Dukkan wani gyara da ya dace amarya ta yi Hannatu ta ƙi yinsa. Hankalinta ya tashi sosai ganin an bugo katin aurenta. Zarya take yi tsakanin gidansu da shagon Bature amma ta gaza samun sa. Domin idan ta je da rana baya nan, sannan magariba na yi Umma za ta rufe ta a ɗaki sai washe gari. Tamkar mahaukaciya ta koma, duk wanda ya yi mata magana sai zagi da cin mutunci, kowa ya fita harkarta. Ana yi gobe ɗaurin aure, gida ya cika fal da 'yan uwa. Umma ta Ta shiga ɗakin su Hannatu, zaune ta same ta ta kifa kai da gwiwa, duk da dare ne amma ɗan hasken fitilar ɗakin ya nuna bala'in ramar da ta yi, ta koma kace-kace kamar ba ita ba. Zama Umma ta yi a gefenta ta ce, Hannatu, ki daure ki ci abinci. Hannatu hannu ta sanya ta tankwabar da abincin, kallanta Umma ta yi ta rasa me za ta ce mata. Ita kanta Umma ta rame ta zama wata iri saboda zancen mutane. Kaf unguwa ta ɗauka an sai da Hannatu ga ɗan yankan kai saboda kuɗi. Hatta 'yan uwanta wani kallo suke yi mata akan wannan auren. Hannatu kuwa babu wanda ke faɗan alkhairi a kanta. Wani nauyi Umma ta ja ƙirjinta. Ta kalli fuskar ‘yarta, tabbas da tana da iko za ta hana wannan auren ko don Hannatu ta dawo yadda take a baya, amma ba ta da ikon yin haka. Ta ce, Hannatu, ki yi haƙuri mana, ko me za ki yi Allah ya riga da ya tsara al'amarinsa a kanki. Gobe yi wannan lokacin kina gidan mijinki ko kina shirin tafiya. Ni kar ki yi min daɗin baki, wallahi Umma ba kya so na, ban san me na yi miki a ciki kike neman sai da farin ciki da rayuwata ba. Wallahi gobe yanzu idan ban mutu ba to ina asibiti, ba zan zauna da wannan mutumin ba. Hannatu, idan kina faɗa min wannan kalaman raina yana mun babu daɗi. Ni ce fa uwarki, ni ce na haife ki. Duk duniya babu wanda zai so ki kamar ni, ko shi wanda kike so bai kai ni son ki ba. Babu abin da nake fata irin farin cikin ki. Ai dama ba so nake ki ji daɗi ba Umma, kalamanki ba komai ba ne face yaudara da kwaɗayi da ya cika miki zuciya. Duk lokacin da aka baki kuɗi daga hannun wannan tsinannen walwalarki take dawowa, amma kina kallo na zaki haɗe rai. Ban damu ba Umma, wallahi fata nake wannan hanyar da kuka ɗauka ta aure na da sanya ku zub da hawaye da nadamar sai da ni da kuka yi. Gaba ɗaya numfashin Umma cak ya tsaya, wani abu ta jiya da ke ta kirjinta. Kalaman Hannatu sun mata zafi matuƙa. Yanzu Hannatu ba farin cikin mu kike so ba, kuka kike so ki sanya mu? Hannatu, bayan kukan da kika sanya ni har wani fata kike yi na zub da hawayen nadama, ba kya son mu a matsayin iyayenki kenan Hannatu? Ba na son ku Umma. A raina idan kika kira kanki da mahaifiyata ji nake yi ina ma yar binta mahaukaciya ce. Ko ita da take mahaukaciya an mata cikin shege, wallahi tana son yarta fiye da yadda kuke so na. Ku aurar da ni ku samu kuɗi hankalinku sai ya kwanta. Kifa kai Umma ta yi lokacin da ta ji wani hawaye mai zafi ya biyo fuskarta. Hakan ya bawa Hannatu damar zaren hijabin da ta fice da gudu. Kai tsaye shagon Bature ta nufa, ta yi sa'a a buɗe yake. Rufe ƙofar ta yi ta shige ciki. Ta ce, wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, na roƙe ka ku kusance ni ko kuma na shiga duniya. A tsorace ya kalle ta domin bai san da shigowarta ba sai ji yayi ta rufe ƙofar. Ba za ka iya ba ko? To na tafi, idan har sadaukar da kaina da na yi maka akan soyayya ka raina, to ni zan tafi inda ba za ka sake gani na ko jin ɗuriyata ba. Zan je inda zan yi abin da nake so. Bude ƙofar ta yi za ta fita, ya riko ɗan mayafin da ta yafa. Ta ce, kana tunanin da wasa nake ko? Wallahi tallahi idan ka bari na bar nan to duniya zan shiga. Na san duk abin da zan tarar ba zai kai iyaye na muni ba. Ya ce, ki daina faɗar haka mana Hanna, na san iyayenki na san ki, kuma kin kasa fahimtar su ne kawai. Za ka karɓi tayina ne ko kuma na kaiwa wani? Ta faɗa tana janye mayafinta daga riƙonsa. Numfashi ya ja ya ce, Hannatu, ba na son cutar da ke ne a zo a ga laifina ko kuma na sanya kaina a matsala. Kin ga mutumin nan ya fi ni gata, ba ni da gatan komai, ni nake ɗawainiyar iyayena. Idan ya sanya aka kama ni, wallahi har mutuwa ta a gidan kaso zan yi ta. Durƙusawa ta yi ta ce, ka yi min alƙawarin za ka riƙe amana ta da soyayyata, ko menene ya faru ba za ka watsar da ni ba, za ka rungume ni a kowane yanayi nake. Ni kuma na yi maka alƙawarin babu abin da zai same ka. Numfashi ya sake ajiyewa tare da kallonta ya ce, duk da raina baya son na ɓata miki, amma in dai abin da kike so kenan to zan yi miki. Idan kuma har hakan zai sanya mu riƙon alƙawarin juna, na miki alƙawari duk wuya duk rintsi zan kasance tare da ke har mutuwa. Murmushi ta yi ta cire mayafinta ta ajiye, shi ko tsayawa yana kallon ta yayin da take cire kayan jikinta ɗaya bayan ɗaya, har sai da ya rage zani ne kawai a jikinta. Idonsa ya ɗora a kanta sannan ya haɗiye wani yawu tare da kai kallonsa idonta, babu tsoro babu fargaba. Babu wani dogon tunanin abin da zai je ya dawo. Ta shimfiɗa zaninta a ƙasa ta ce, kai dukkan yadda kake so da ni na baka dama, ni taka ce halak malak, babu wanda zai ƙwace ka daga gare ni. Bature ko na je gidansa dole zan dawo gare ka, idan har kaddara ta ta kai ni can ina so ka jira ni zan dawo gare ka kamar yadda muka rabu ba tare da ko kuda ya taɓa jikina ba. Shi kuwa Bature gyaɗa kai kawai yake yi ganin banza ta faɗi. Ai kuma tunda ta bashi wuƙa da nama ba jira zai yi ba. Gabanta ne ya fara faɗuwa, tana tunanin ya za ta yi, za ta suma ne kamar yadda wasu matan ke yi ko kuwa za ta mutu ne gaba ɗaya ta huta. Ɗan sauƙi-sauƙi ta ji a ranta da ta tuna cewar ba ta taɓa aikata zina ba, shi kuma wannan da ta bawa kanta shine wanda take burin ya aure ta. Bature bai yi wata wata ba ya fara cika aikinsa, hannu ta sanya a bakinta da ta ji wani irin azaba tare da cizon yatsanta cikin raɗaɗi, tuni gumi ya keto mata hawaye ya fara zuba. Ji take yi kamar ta ce ya bari, Amma shi tuni yayi nisa, gaba ɗaya jijiyoyin jikinta sun saki, yatsan da take cizo har ya fashe, ga hawaye ga gumi. Kuka take yi sosai tana rufe bakinta don kar ta tona musu asiri. A haka Bature yayi abin da zai yi har ya gama. Hannatu ta ci kuka sosai ta gaji, cikin tausayawa ya kalle ta yace, "Ki yi haƙuri kin ji, ban yi niyyar ji miki ciwo ba." Kasa cewa komai ta yi saboda azaba, ta kusa minti 20 bata ko motsa ba, da ƙyar ya iya ɗaga ta ta tsaya. Fiye wata ya ɗauko ya bata, ta girgiza kai ta ɗaura zaninta ta fice. Gari ya yi duhu sosai, don haka babu wanda ma ya kula da ita, duk inda ta bi babu fitila. Hankalin Umma ya yi masifar tashi ganin Hannatu ta fita, kasa faɗa wa kowa ta yi, amma ta kasa zaune ta kasa tsaye. Zirga-zirga take yi tsakanin zaure da tsakar gida, jikinta na nuna mata wani abu ya faru da Hannatu. Shiru har isha Hannatu bata dawo ba, duk wanda ya tambayi tana ina sai Umma ta ce ta yi bacci har ƙarfe 10 na dare. Banɗaki Umma ta shiga cikin tsananin tashin hankali, hawaye ne ke zuba a idanta, tana tunanin laifinta ne har Hannatu ta gudu. Da a ce ta tsaya tsayin daka kan a bar Hannatu da zaɓinta, da hakan bata faru ba. Abubuwa marasa daɗi ta dinga tunani, tana nadamar zuwan Alhaji Auwalu ahalinta, wanda gashi tun da yi sallama a gidan ta yi ban kwana da walwala. Wanke fuskar ta yi bayan ta ɗauki mintuna tana tunani ta fito. Ganin Hannatu ta yi ta shigo gidan tana jan kafa tana dafe bango. Cikin sauri ta kama Hannatu ta ja ta kicin wanda shine babu haske a cikinsa. Sannan an sauke rumfar an musu ginin bulo. Cikin dasasshiyar murya Umma ta ce, "Hannatu, ina kika je haka? Hankalina ya tashi sosai." Shiru Hannatu ta yi, Umma ta haska fuskar ta, ganin fuskar ta kumbura ya ƙara tsorata ta. Umma ta bi jikinta da hasken torchlight ɗin da ke hannunta. Gaba ɗaya kwakwalwar Umma ta tsaya ganin jini a jikin zanin Hannatu. Kallon fuskar Hannatu ta yi ta ce, "Menene wannan Hannatu? Yanzu watan naki yayi amma ki kasa gyara jikinki, kina tafi kina ƙazanta a jiki?" "Ba wata na ne yayi ba, wajen Bature na je na bashi soyayya ta da kaina, tunda kin kasa ganin abin da nake so, kin ga sai a ɗaura auren bazawara gobe da safe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannatu, me muka yi miki haka? Me yasa kike so ki saka mana haihuwarki da muka yi da takaici da bakin ciki? Me yasa zaki aikata haka Hannatu?" Umma ta faɗa tana jin tamkar zuciyarta za ta fito saboda ƙuna. Maimakon halin Hannatu ya sanya ta tsane ta, wani irin soyayyar ta ma take ji a ranta. Tace, "Saboda naga hakan ne ya dace." Umma bata sake cewa komai ba, jin zuciyarta na raya mata ta yi wa Hannatu kalami mara daɗi. Wuta ta haɗa ta ɗaura wa Hannatu ruwan zafi. Ta zauna a kicin ɗin ta zuba tagumi tana tunanin rayuwar da Hannatu ta zaɓar wa kanta. Takaici da haushin mijinta da kuma Auwalu sun ishe ta. Kuɗi ba komai bane face masifa da bala'i. Tunda dai har haka kuɗi yake wargaza farin ciki. Taɗin uwa da ‘ya ake yi ne? Umma ta ji magana a ƙofa, tsorata Umma ta yi sannan ta ce, "Wallahi kuwa, wai wanka za ta yi kuma ta kasa haɗa wutar shine na ɗan kama mata." Hakan na da kyau ai, tunda daga yau kuma sai dai ta ɗaura wa wani ba dai a ɗaura mata ba. Wacce ta leƙo ta yi maganar tare da yin dariya, murmushin yaƙe Umma ta yi ta tashi ta ɗauko bokiti, juyawa Hannatu ruwan ta yi, sannan ta zauna a wajen tana jiran ta gama. Fitowa ta yi tana takawa da ƙyar, kaya Umma ta ɗauko mata ta sanya, sannan ta ce su tafi ɗakin baba. Jikin Hannatu koɗar, Umma ce ma ke tsorata tana tunanin me zai je ya dawo. A zaune suka samu baba yana lissafin kuɗi. Zama Umma ta yi sannan ya ce, "Yauwa, dama yanzu nake son kiranki. Kayan cefanen nan da kika ce da sassafe za a siyo su, kin ga ya bada kuɗin. Yanzu ki ɗauki wannan kuɗin a yi abin da ya kamata. Su ma kuma ya baiwa kowace 10,000 a cikin su. Idan kin fita sai ki turo su ko?" Karɓar kuɗin Umma ta yi tana juya su ta ce, "Malam, akwai matsala fa, baka ganni tare da yarinya ba ne?" "Na ganta mana, to yaya aka yi? Ba dai zuwa kika yi ki ce min ba kwa son auren ba ko? Domin sadakinta ma yana hannuna yanzu haka." Umma ta ce, "Malam, ba wannan ne ya kawo ni ba, idan muka kai yarinyar nan za mu ji kunya ko ma abin ya zamar mana abin zagi. Ta fita ta zubar da mutuncinta a daren nan." "Ban gane ba, me kuma ta yi kenan?" "Malam, ta je ta ba da kanta ga wani namijin ko kuma na ce Mujahid. Don Allah malam a fasa auren nan, na roƙe ka. A faɗa wa mutumin nan gaskiya, ba zai yiwu a kai ta a haka ba." Kallon Hannatu baba ya yi sannan ya ɗauke kai ya ce, "Laifinki ne ai Habiba, kina ina ta fita, to bari ki ji. Idan ma haɗawa kuka yi saboda sharranku na mata, ko gaske ne ko ƙarya, to aure babu fashi, wallahi kamar an yi shi an gama ne." "Wallahi malam ba haɗi ba ne, yarinyar nan ta zubar da mutuncinta, ni ce uwarta, sai da na duba ta sosai na gani, idan muka kai ta gidan miji a haka to wallahi mun cuce shi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.